Mu riƙa tsayawa mu auna me muka aikata aka aika mana wannan mugun zunubi. Na farko, mulkin da ake a jihar Zamfara ana yin shi ne ba kan yadda ya kamata ba. Kamar yadda sha faɗi tun ba yanzu ba da ku 'yan jarida nake ta kira, mai girma gwamna ka jiƙa ma mutane anta. Yin titi ba shi al'umma ke shawa ba, talaka babu ruwa na da titi. Abinda talaka ke so ka kawo mai tsaro. Idan ka yi titi babu tsaro, ni wa zai hau titin? Karangare zai hau shi. Idan kuma ka kawo tsaro, shin ina ka taimaki al'umma, ka taimaki 'yan kasuwa, ka taimaki manoma? Wato mu riƙa gaya ma kanmu gaskiya. An zo an kawo ciyaman na fati, ciyaman na fati baya hulɗa da kowa. Ciyaman na fati ɗan amshin shata ne. Don da ba ɗan amshin shata ba ne, bai yadda tun ran da aka rantsar da shi ciyaman na fati a cigaba da faɗa da ƴaƴa nai. Domin 'yan majalisun can guda shida na PDP ai 'ya'yan shi ne tun da shugaba ne, amma sai suka ma shiga suka yi ta suna rubuta wutai. To mu riƙa gaya ma kanmu gaskiya, mu muka kare kanmu jihar Zamfara.
Ku kasance da Fara'a TV da Fara'a Radio domin samun ingantaccen labarai da rahotanni da kuma tattaunawa tare da muhimman mutane kan muhimman abubuwan da suke faruwa a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma samun faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa a kowane lokaci. Ku kasance da mu a shafukanmu na sadarwa da yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, X da kuma YouTube, ko a babban shafinmu na yanar gizo www.fara'amediaservice.com.ng domin karanta dukkan labarurukan da muke wallafa maku tare da tafka muhawara koyin tsokaci. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
Ana Mustapha Umar Karaduwa, wanda aka fitar da canji na sarki Yamman Sokoto kuma sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya.
Na'am.
Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai mai da ya so san da ya so. An gudanar da zaɓe lafiya kuma an tashi lafiya, mun wa Allah godiya. Na biyu, wannan zaɓe tabbas ya yi min daɗi ƙwarai. Babban daɗin da ya mini, idan ana kuskure mutum bai gane yana kuskure, kamar Malam Bahaushe ce makaho bai gane ya take ka sai ka gaida sanda. Mai girma gwamna jihar Zamfara mun nuna mai ƙauna da soyayya, kuma duk ɗan jihar Zamfara ya nuna mai ƙauna da soyayya. Amma an waye gari mafi akasari waɗanda suka nuna mai girma gwamna ƙauna su ne maƙiyan gwamnati a yanzu, kuma su ne ake waɗa da su a yanzu, kuma su ne ma ake neman a cima mutunci a yanzu. To duk lokacin da aka ce masoyanka kake son ka wulaƙanta, kuma masoyin naka Allah ya zama shaida ya taka rawa kanka, billahi allazi la ilaha illa Allah ba zai baka nasara ba. A wannan zaɓe da aka yi so mataɗi ne. Dama ka san Allah ya tashi kawo jarabawa, sai Allah ya kawo jarabawa da mutane za su gane abu. A raso wancan ɗan majalisa wanda aka cika gurbi da shi yanzu, wata jarabawa ce Ubangiji ya kawo. To sai aka zo aka yi zaɓe domin Allah ya nuna ma al'ummar jihar Zamfara da gwamnatin jihar Zamfara ba daidai take ba. Domin cikin jihohin nan da aka yi zaɓen cika gurbi babu jihar da gwamna ya faɗi sai jihar Zamfara. To kaga ya kamata maimakon yanzu ma gwamnan ya yi tunanin da wa zai yi faɗa. Da su 'yan shamiyar da ke magana a kama wani a ci mutuncin wani, wannan duk bai zama nasu ba. Ya kamata da ɗaki su kulle ɗaki na samun zaɓe. Abin da ya kada su zaɓe, to sai a zo a yi gyara inda aka yi kuskure a gane kuskure, tunda akwai wata sabuwa na nan tahi, kamar da muke cewa bayan tiya akwai wata caca. Yan majalisun nan guda tara waɗanda aka ce ba kowa ba ne jihar Zamfara, ba su da kowa, ba su da komai, ɗayan talakawa ne, ko da su ko ba da su ba za a yi mulki. To ina ganin ta tabbata kowa ne su. Domin dai na farko yanzu kiraye kiraye ne nake ga 'yan majalisun nan su aje kujerunsu, su rubutar zanin su kai ma INEC na sun aje kujerunsu, kuma in za su yi kada su kai su duka. Shawara nake badawa domin a yi zaɓe mai tsafta. Mutum biyu biyu ya kamata su aje kujerunsu. Yau in biyu suka aje aka je aka yi zaɓen biyu aka ƙare, sai kuma biyu su ƙara komawa su aje, a je a yi zaɓen biyu, biyu su ƙara komawa, da haka har su aje mukamansu a yi zaɓe. To kaga ta nan ne gwamnatin za ta gane mahimmancin mu ko mahimmancin wa'annan 'yan majalisa. Sannan wa'anda an zagaye da gwamnatin, shi mai girma gwamna yanzu da zai gano cewa kayan banza ne ya riƙe, kuma wallahi ba 'yan siyasa ba ne ya riƙe. Mu da aka ce ya yaƙa mu ne masoyan shi. 'Yan majalisar can da yake waɗa da su, su ne masoya ne. Don haka Malam Nura, wannan zaɓe ya yi min daɗi, na kwana cikin murna, na kwana cikin farin ciki.
Babu inda raina ya ɓaci, saboda mu aka fara ɓata marai. To don menene don gwamnati ta faɗi zan jawo shi? Ni ta unhwana min, ni ta bani, wacce sakayya ta yi min wanda za ta faɗi in ji ciwo. Yau mai taimakon ka ne abu zai same shi ka kwana cikin baƙin ciki. Billahi allazi la ilaha illa hu, duk wanda bai taimakon ka da abu ya same shi ba abin da ya dame ka, Malam Nura.
Wanne kallo kake yi wa wannan zargi na 'ya'yan jam'iyyar ku ta PDP wanda ta yi wa gwamnatin tarayya na cewa ta tura jami'an tsaro da suka wuce kima wurin kula da wannan zaɓe?
Da duk abin da ɗan adam zai yi tuna akwai mutuwa, kuma duk abin da ɗan adam zai yi ya daina kallon abin da zai samu ya bar Allah. A 'ya'yan jam'iyyar mu idan suka yi wannan zargi, tsakanina da Allah sun faɗi. A na farko, babu inda ake yin zaɓe babu jami'an tsaro. Domin da babu waɗannan jami'an tsaro, ina tabbatar maka da rayuwar da za a ɗiba akan zaɓen nan Allah kaɗai ya san shi. Saboda ai ita gwamnatin mu ta PDP ta yi amfani da askarawa da 'yan banga na Maiduguri da aka ɗebo da kwamishinoni da ciyamomi da kowa, an yi amfani da shi domin a tabbatar da an kwaci zaɓe. Wanda abin kunya, jiya ma na ga inda ake wa wasu kuwa wurin zaɓe, irin mataimakin gwamna da Barau da sauran kwamishinonin da suka je wurin da ciyaman na Bungudu Nura Inyu, inda naga ana yi musu kuwa cewar ana zargin sun sa ƙuri'u na bugi cikin aljihu za su je su zuba. Na ga inda matasa ke musu ihu suna hana mu, suka hana mu shiga. To wannan kasu zargi gwamnatin tarayya. To wani ni kullum ina faɗi, idan ka ga abu ya same ka, ware zargin ni ka aikata. Wannan zunubi daga 'ya'yan jam'iyyar PDP da aka wasu suka yi wannan sakayya. Duk wanda ya zargi gwamnatin tarayya ko ya zargi jami'an tsaro, sai Allah ya saka mu jami'an tsaro. Me yasa gwamnatin tarayya bata je wasu jihohi ta anshe mulkin ba? Ai an yi zaɓe Kano, APC ke mulki Kano, ya ce Abba Gida Gida ya ci zaɓen shi. An yi zaɓe wasu jihohi inda ba APC ke yi ba, ya ake suka ci zaɓen su? Wato Malam Nura, mu daina kawo komi mu ɗora mu gwamnatin tarayya don muna adawa da ita. Mu riƙa tsayawa mu auna me muka aikata aka aika mana wannan mugun zunubi. Na farko, mulkin da ake a jihar Zamfara ana yin shi ne ba kan yadda ya kamata ba. Kamar yadda sha faɗi tun ba yanzu ba da ku 'yan jarida nake ta kira, mai girma gwamna ka jiƙa mutane anta. Yin titi ba shi al'umma ke shawa ba, talaka babu ruwa na da titi. Abinda talaka ke so ka kawo mai tsaro. Idan ka yi titi babu tsaro, ni wa zai hau titin? Karangare zai hau shi? Idan kuma ka kawo tsaro, shin ina ka taimaki al'umma, ka taimaki 'yan kasuwa, ka taimaki manoma? Wato mu riƙa gaya ma kanmu gaskiya. An zo an kawo ciyaman na fati, ciyaman na fati baya hulɗa da kowa. Ciyaman na fati ɗan amshin shata ne. Don da ba ɗan amshin shata ba ne, bai yadda tun ran da aka rantsar da shi ciyaman na fati a cigaba da faɗa da 'ya'ya nai. Domin 'yan majalisun can guda shida na PDP ai 'ya'yan shi ne tun da shugaba ne, amma sai suka ma shiga suka yi ta suna rubuta wutar. To mu riƙa gaya ma kanmu gaskiya, mu muka kare kanmu jihar Zamfara. Ba wata gwamnatin tarayya, ba wani jami'in tsaro, duk ƙarya ce da Allah Malam Nura, ba mu ake gaya mu nan barazanar banza ba.
To sarkin yaƙi, kenan wannan yana alamta cewa kun gamsu da matakan da INEC ta ɗauka wurin gudanar da wannan zaɓe.
A'a, INEC Allah ya saka mata da alheri. INEC ta yi duk abin da ake kuma ta taka rawar da ya kamata mu tsara mata. Kuma jami'an tsaron Najeriya, Allah ya saka muku da alheri da kuka yi tsaye tsayen daka, ba ku bari aka zidda jinin kowa ba, ba a kashe ko kadangare ba. Allah shi biya ku da irin kular da kuka ba al'umma. Allah ya saka muku da alheri.
To bari mu sake dawowa sarkin yaƙi kan shin me ma kake ganin ya taimaka wurin haifar da wannan rashin nasara ga jam'iyyar ku ta PDP?
Ga abin da ya taimaka nan, faɗa da masoya, ai faɗa da 'yan majalisa babban abin da ya ƙara taimakon faɗo gwamnati, faɗa da 'yan majalisa. Ka ce 'yan majalisa tara, wai wasu mutane su baka shawara, mutanen banza su ce wai kai faɗa da su, wanda duk Najeriya babu jiha guda da ake faɗa da ɗan majalisa guda, wai sai kai, wai a baka wannan mummunan, a sa ma wannan gada kuma ka hau wannan gada. To yanzu bari mu gani sun isa su waɗannan da ke ba da shawarar su sa su hana 'yan majalisa su aje kujerunsu. Za mu ta kira yau duk wannan gugurmaya za mu samu mai da hankalinmu sai 'yan majalisar nan sun rubuta zanin, kuma da bibi za su samu rubutar zanin, su aje kujeru, a zo a yi zaɓe, sannan biyu su aje. Da haka za mu yi domin mu nuna ma gwamnatin 'yan majalisar can na da mahimmanci, 'yan majalisar can 'yan siyasa ne, 'yan majalisar nan zaɓo su aka yi da ƙuri'a talaka, kuma su talakawan 'yan majalisar da suka zaɓo su su yi tsaye tsayen daka. Duk wanda aka tsaida takara wanda 'yan majalisar nake goyon ba su zaɓe shi, ko ɗan jam'iyya mai cross ne, kar su yi fati, su yi mutum domin me? Domin a gwada mu gwamnatin kuskurenta. Kuma babban abin da ya burge ni, ya ban haushi, Malam Nura, a ce ga gwamna na jiha, kwamishinoni na jiha, SASA na jiha, ciyamomi, kansiloli, duk wani mai waɗi a jena cikin jiha aka yi zaɓe, amma wai yara aka turo guda biyu da Zannan Bungudu Da yanzu ɗan Fulani wai su kadai suka zo suka kada duk wannan gayya. Masu gidajensu babu wanda ya leƙo cikin jihar nan. Matawalla na Abuja na shan AC, Shehi na Abuja na shan AC, sai suka tura yaransu domin sun tabbatar da cewar zaɓen an yi an ƙare, saboda Zamfarawa sun gano kuskuren zaɓen da suka yi na farko. To wannan ya isa darasi, shi yasa na bada shawara na ce yanzu ɗan Fulani kai yayi nisa, zannan Bungudu kakkai nisa, ku sake dawowa, akwai zaɓe wallahi guda 9 kuma za a yi shi. Sarkin yaƙi ya gaya muku za a yi shi, kuma za a yi shi, domin ba za mu bari a cigaba ta yi haka ba. Yadda aka riƙe musu haƙoƙin shekara 1 wata 10, to su ma za su aje kujerunsu. Amma kiran da muke ga gwamnati har gobe, in tana da niyyar gyara ta gyara. Gwamna ya gane cewa lallai ba daidai yake ba, makarrabai ba daidai kuke ba, ma hucewa daidai kuke, munafukai ne, yan shammiya ne, ma samun dan wani abu ne la guni wala min ju'in. Idan kuma daidai ake to a tayi a haka. In ko mai girma gwamna ya gano ba daidai ake ba, to ya sauri ya tara kwalatai, domin yanzu duk duniya ta da ba daidai ake ba. Abin mamaki, jaha jaha ake kira na, jaha jaha. Abin na ba mutane mamaki yadda aka yi wai aka kada gwamna dan majalisa kwana guda. Takkamanci dan majalisar nan zaɓen farko 2 biliyan gwamnati hidda, zaɓe na biyu na shekaran jiya aka yi da miliyan 70 da babura, amma duk ba su yi tasiri ba. Ga wa'annan kuɗaɗe ma an je an taimaki bayan Allah da aka yanke ma iyaye ƙauren na moda, aka tallafa musu da wani abu, ya yi wannan kuɗin banza da aka tafi. Amma tunda akwai kuɗin zaɓe, a ƙara aje wasu biliyoyi, akwai zaɓen mutum tare na da yadda Allah, Malam Nura.
Na'am. To sarkin yaƙi, a fahimtar ka, me ya fi jawo rashin nasara ga jam'iyyar ga ta PDP a wannan karon? Shin al'amuran cikin gida ne ko kuma ƙarfin jam'iyyar adawa ta APC?
Wallahi Malam Nura, babu wani abu, wallahi faɗa ne na cikin gida, al'amura ne na cikin gida. 'Ya'yan jam'iyyar PDP da yawa sun taka rawa wurin zaɓe ɗan APC nan. Ni na sani wallahi 'yan PDP da yawa sun taka rawa, wa'inda wallahi tallahi ba su zaɓi ɗan PDP dan uwansu ba. Kamar yadda lokacin da aka yi lokacin Matawalle, 'yan APC da yawa da 'yan PDP sun taka rawa wurin kare Matawalle. To haka aka yi yanzu, kuna bakin wake ce aka yi, domin su ma al'amarin ya ishe su. Shi yasa kiraye kirayen da muke ta yi ana ɗaukar mu ba mu iya ba. To yanzu waɗanda suka iya sun ci zaɓe, waɗanda ba su iya ba sun haɗi. Don kuwa dama ita siyasa ba ka gane gwani sai lokacin zaɓe, ba cikin gurum ake siyasa ba. Don mutum ya san guru yana ɓaɓatun shi ɗan siyasa ne, ba nan take ba, sai lokacin zaɓe wata rawa za ka taka a ci zaɓe ko a faɗi. Don kuwa mu alhamdulillahi mun taka rawa ƙwarai, kuma rawar da muka taka ta yi tasiri. Kuma idan da niyyar gyara a zo a gyara, amma ba za mu daina bari ana ci gaba da cin mutuncin mutane, ana wulaƙanta masoya, ana cin mutuncin masoya ba, kuma ana kashin al'umma babu kulawa ba. Don haka mu kullum muna ba gwamnati shawara cewar a gyara. Mu ba wanda yake kalle mai ce mana makiyan gwamnati, duk Najeriya ba shi wallahi. Don kuɗin mu muka bada, mu yanda muke tallan gwamnati ba a taɓa taimakon mu ba. Da dukiyar mu muka so gwamna, da dukiyar mu muka tallata muka so gwamna, rayuwar mu muka bada muka so gwamna. To yau don wani ɗan shammiya ya ce mana makiyan gwamna, sai ni to. Don haka Malam Nura, mu muka kare kanmu da kanmu. Rashin adalci, rashin taimako, rashin jinƙai, watsi da masoya shi ya kada wannan gwamnati. Duk wanda ya zargi yan adawa ko jami'an tsaro, sai Allah ya mun shari'a gobe lahira.
To sarkin yaƙi, waɗanne matakai ne kake ganin ya kamata a ɗauka don ƙarfafa ita wannan jam'iyya ta PDP a jihar Zamfara?
Mataki na farko, idan gwamna da gaske yake yi, na farko a nemi 'yan majalisar nan da gaugawa a ba su haƙuri, a nemi dattijai a sa cikin magana a ba su haƙuri, duk abin da a haƙƙin su kaken ta ɗauki haƙƙin su a ba su, don ko ba a ba su haƙƙin nan ba nan duniya, lahira sai an ba su haƙƙin nan. To gwamna ya sauke maka ne nauyi, haƙƙi ne nasu wanda wallahi tallahi sai an biya shi lahira in ma ba a biya shi duniya ba. To ya gaggauta ya ba su haƙƙin su, ya shirya da su a ga sun koma majalisa, alhamdulillahi. Mataki na biyu, ya nemi waɗanda duk suka yi mai soyayya suka sallata shi, irin mu, irin su Nasiru Zakin Atiku wanda ya bar Abuja ya taho sako da lungu ya shiga wa Daura kamfen. To a nemo mu, a zauna da mu, an yadda an yi kuskure, in mun yi laihi wani wuri mun yi laihi, taɓa mu aka yi muka yi laihi, to shi kenan a ja layi. Haka ake yi idan aka samu matsala, sai a zo a shirya. Duk wanda ake ganin an ɓata ma sai a kira shi a shirya. Shine siyasa, ba kawai a ce a'a ko da wani ko ba da wani ba. Wallahi don ka ce ko wanda ka rena shi zai kare kai zaɓe, wanda ka rena kaga ba kowa bane, wallahi shi zai kare kai. Yanzu misali, a yanzu dan Fulani da zannan Bungudu, abin da ya ƙara ja musu kwarjini ga mutane, sun wata da maƙiyinsu wanda suka tabbata ya musu ƙiyayya da ya ƙi su ya yaƙe su, yanzu wa jawo su suke yi kuma su mai sha ta arziki. Yanzu Malam Nura, ko mahaukaci kana ɗauka alheri yau ka bashi, gobe ka bashi alheri, jibi gani kai cikin kunya. Don haka Dauda a canza salo, a hidda dukiyar nan da ake fataka, a taimaki mutane, a taimaki yan gwagwarmaya, a taimaki duk wanda ya wahala da gwamnati, a jawo yan majalisar nan a shirya. Wannan shine tsarin da za a yi na farko.
Kuma matakin da za a ga al'umma za su ga cewa eh, an ɗauko matakin shiri. Amma duk ba a shirya da 'yan majalisa ba, duk abin da ake na banza ne aka yi. Don wannan aji mukamin nasu wallahi bai daɗewa, wallahi bai daɗewa. Ba mu son su kai ga fara rubutawa, kuma da biyu sun fara rubuta wallahi sun tafi kenan. Duk abin da za a yi ba su saurara kowa. Amma har yanzu ina ƙara kira a kira 'yan majalisar nan a shirya da su. Billahi lazi, wa'annan da suka ce 'yan majalisa ba kowa ba ne, ku ne ba kowa ba, ba ɗiyan kowa ba, ba kowan kowa ba, ba komin komi ba, domin kun kasa cin ɗan majalisa ƙwara guda. 'Yan majalisar nan sun taka rawa ƙwarai, sun ba da haɗin kai an tuƙa gwamnatin PDP da tsere ɗin takara kai. Kaga wannan abin kunya ya tabbata lahu gwamnatin ta san kunya.
Ta sarkin yaƙi, a ƙarshe wani saƙo gare ka ga ita jam'iyyar PDP da wato gwamna Dauda Lawal da kuma wato al'ummar jihar Zamfara baki ɗai?
To saƙon da ya gare ni da farko da al'ummar jihar Zamfara tun da duk abin da ake da ƙuri'a su ne ake yi. Al'ummar jihar Zamfara, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma ina roƙon Allah kullum duk wani bala'i da fitina a jihar Zamfara ya Allah ka ɗauke shi. Duk wani wanda ke son wani jafa'i ya faɗa ma jihar Zamfara, Allah ka yi magani ne. Kuma kullum muna wa jihar Zamfara addu'a Allah ya sa ta yi kowace jiha arziki don darajar Annabi Muhammad da Alƙur'ani. A mai girma gwamna, kamar yadda sha faɗi, wallahi sarkin yaƙi masoyanka ne. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantsi da Allah mai girma gwamna, ɗan da ka haihuwa sai dai ya nuna ya hini son ka domin me, domin ka kaye shi, amma wallahi tallahi ne masoyinka ne. Yadda na ba da rayuwata da dukiyata da gudunmuwata a kan ka zamo, na rantsi da Allah duk Najeriya ba ai dan siyasa dan taɓa haka ba. Amma aka waye gari aka zo aka sa kana ƙiyayya da mu, kana hantaran mu, magoya bayan kana hantaran mu, ana neman maka kulla mana sharri ka ci mutuncin mu. To mai girma gwamna, muna roƙonka da kai gyara, babban gyara. Ka ga abin da muke waɗi cewa waɗanda ka ɗauka masoya to yau sun zo sun kare kai zaɓe, duk duniya ta ga sun kunya ta mai girma gwamna. To mai girma gwamna, ka zo ka gyara gyaran nan dai. Ina ƙara kira gare ka mai girma gwamna, ka kira 'yan majalisar nan da kanka, ba wani kwamitin da zaka sa, wannan kwamitin na iska da ake sawa, wannan kwamitin na mutanen banza wanda ba da gaske suke yi ba don su samu kuɗi suke yi. Da kanka kai adda wuka kai adda nama. Yau in kace 'yan majalisa su kuma majalisa, ba uban da isa yana duk Najeriya. Yau in kace a biya su kuɗin su, ba uban da ya isa hana ka biya su duk Najeriya. To ya mai girma gwamna, ka dubi girman Allah, ka dubi girman daraja Annabi Muhammad da Alƙur'ani, ka biya 'yan majalisar nan haƙoƙin su kuma majalisa. Mai girma gwamna, mu 'yan gwagwarmaya ka kira mu ka saka mana don soyayya muka nuna maka ba ƙiyayya ba, kuma da abin mu muka yi mai girma gwamna ba ka ba mu ko sisi ba. To ka kira mu ka saka mana, wanda aka walahi a bi shi a ba shi haƙuri, ka amai da wannan abu a kama waɗa da wasu har waɗan ya ruru ya zama ƙaton waɗa. Wannan shine shawarar da nake ba mai daraja gwamna.
Kuma muna godiya sarkin yaƙi da wannan lokaci naka da ka ba mu muka tattauna da kai kai tsaye ta wayar tarho a cikin shirin Fara'a na Laya na tashar Fara'a TV.